نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Muhammadu Tsaki da ke Ungo Hausare a kan titin Ahmadu Bello Way a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. A yau Asabar 12 ga watan Rabiu Awwal, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 shekara ta 2022. Har yanzu dai ana cikin Kitabul Jana'iz. Kasancewar an ɗauki tsawon lokaci ba ni ke gudanar da karatun ba, ɗan uwa Malam Ahmad Hamza Tsoho shi ke gudanar da karatun, Allah saka mai da alkhairi. A abin da ya sanar da ni cewa yau za a tashi a babi na 60, babu ma ja fi rukhsati fi ziyaratul qubur. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب ما جاء في الرخصة في زيارة القبور. حدثنا محمد بن بشار ومحمود بن غيلان والحسن بن علي الخلال قالوا حدثنا أبو عاصم النبيل قال حدثنا سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد كنت نهيتكم عن زيارة القبور، فقد أذن لمحمد في زيارة قبر أمي.
Ƙara karanta hadisin tun da farko, ƙara karanta tun daga farko.
قد كنت نهيتكم عن زيارة القبور، فقد أذن لمحمد لمحمد في زيارة قبر أمي، فزوروها فإنها تذكر الآخرة.
لمحمد.
وفي الباب عن أبي سعيد وابن مسعود وأنس وأبي هريرة وأم سلمة. حديث بريدة حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند أهل العلم، لا يرون بزيارة القبور بأسا، وهو قول ابن مبارك والشافعي وأحمد وإسحاق.
Na'am. Imamu Turmizi ya ce babu ma ja fi rukhsat fi ziyaratul qubur, babin da zai magana akan rangwamen da shari'a ta yi akan cewa a iya zuwa a ziyarci makabar, wato makabarta ko kuma kabari. قال حدثنا محمد بن بشار ومحمود بن غيلان والحسان بن علي الخلال قالوا حدثنا أبو عاصم النبيل قال حدثنا سفيان عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه بريدة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. بريدة ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: قد كنت نهيتكم عن زيارة القبور. Lalle tabbas Na kasance a da na hana ku zuwa makabarta ziyara, na hana ku yin ziyarar kabari. Faqad uzina li Muhammadin fi ziyarati qabri ummihi. Yanzu kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu dama, izini, lasisi daga mahaliccinsa cewa ya iya zuwa ya ziyarci mahaifiyarsa. Fazuruha, to yanzu ina umurta ku cewa ku je ku ziyarci makabarta, ku ziyarci kaburbura, fa innaha tudhakkiru al-akhirah, domin ziyartar makabarta tana tunatar da ku lahira. Wannan hadisin malam ya buɗe babi akan sauƙaƙawa bayar da dama na ziyarar kabari bayan da an hana. Alhali duk ababukan baya bai kawo hanin da aka yi ba ko? Ya yi ma wannan ne domin ka jefi tsuntsu biyu da me? Da dutse ɗaya. Kasancewa an hana kuma an bayar da me? An bayar da dama. Sai kama hadisi ɗaya wanda zai sama da wannan saƙonan guda biyu. Da an hana, yanzu kuma an yi mi? An bayar da dama a je a yi. Abu na biyu a fa'ida wannan hadisin shine faƙar uzina li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi ziyarati kabari ummihi. An ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Wannan ya nuna cewa idan kana da mahaifi ko mahaifiya ko duka guda biyu wanda su ba musulmi ne ba, sun mutu, to ya halatta ka je ka ziyarci kabarinsu. Wannan yake nuna girman haƙƙin mahaifa. Dama bayan Allah ce wa sahibu mafi duniya ma'arufa, ko da iyayenka ba musulmi ba ne ba, Allah ya ce ka kyautata zamantakewa da su a nan duniya, ka yi musu biyayya, ka ba su haƙoƙansu, ka mutunta su, ka girmama su, kuma ka kyautata musu. To bayan sun mutu ma an baka damar ka yi mi? Ka ziyarci kabarinsu. Manzon Allah ya ce domin yanzu abin da aka ba ku dama ku je ziyara makabarta, tuzakkirukumul akhirah, ziyarar za ta tunatar da ku lahira, za ku tuna mutuwa, za ku saduda, hankalinku zai dawo ka yau ta ayyukan ƙwarai, ku nisanci munanan ayyuka. Saka wannan hadisin ya tabbatar da wato jawaz ko istihbab na ziyarar makabarta. Malamai sun tattauna faɗan manzon Allah fazuruha, yanzu ku je ku ziyarci kabari ko ku je makabarta ku yi ziyara. Shin hazal amru lil wujubi aw lil istihbabi aw lil jawazi? Mafi yawan malamai sun ɗauka cewa listihbab, cewa umarni ne na mustahabbanci, halattawa ne, amma kuma abin ya koma gami ga mustahabbanci, cewa an so haka, yin haka yana da lada kuma yana da fa'ida ga shi wanda zai yi. Malam ya kawo filbabi sabon da aka samu wannan hadisin zuwa gare su, ya ce wal amalu ala hadha inda ahlil ilmi, malamai suna yin aiki da wannan hadisin. La yarawna bi ziyaratil quburi ba'asa, ba su ganin akwai laifi dan mutum ya je ya yi ziyara makabarta ko ya ziyarci wani kabari ko da ba a makabarta yake ba. To wannan damar da aka bayar, maza da mata ne aka ba damar su je makabarta su yi ziyara ko kuwa maza ne kadai? Shine mala ya ce babu ma ja fi ziyaratul qubur lin nisa'i.
باب ما جاء في زيارة القبور للنساء. حدثنا حسين بن حريث قال حدثنا عيسى بن يونس عن ابن جريج عن عبد الله بن أبي مليكة قال
قال.
قال: توفي عبد الرحمن بن أبي بكر بحبش، فقال فحمل إلى مكة فدفن فيها. فلما قدمت عائشة أتت قبر عبد الرحمن بن أبي بكر فقالت: وكنا كندمانا جنينه حقبة من الدهر حتى قيل لن يتصدع. فلما تفرقنا كأني ومالك لطول اجتماع لم نبت ليلة معه. ثم قالت: والله لو حضرتك ما دفنت إلا حيث مت.
لو حضرتك.
لو حضرتك ما دفنت إلا حيث ما دفنت إلا حيث مت، ولو شهدتك ما زرتك.
ما دفنت. Babu ma ja'a fi ziyaratul qubur lin nisa, babin da zai magana akan cewa shin ya halatta mata su je makabarta ziyara? Ya halatta mace ta je kabari ta yi ziyara na mutum ɗaya ne ko na mutane da yawa? Imam Tirmidhi zai kawo hadisi daga Hussein bin Hurais, daga Isa bin Yunus, daga Ibn Jurayj, daga Abdullah bin Abi Mulaika, ya ce ƙala tuwfi Abdurrahman bin Abi Bakar. Abdurrahman ɗan Abi Bakar ya rasu, ya mutu a wani wuri da ake ce mai Hubush. Ƙala, sai ya ce fahumila ila Makkata. Daga nan wurin sai aka ɗauki gawarsa aka je da ita Makka. Fadufina fiha, sai aka rufe shi a wato Makka. Falamma qadimat Aisha radiyallahu anha, a lokacin da yayi na Aisha ta zo a ta kabar Abdurrahman bin Abi Bakarin, faƙalat, sai ta zo Makka, ta zo wajen kabarinsa, sai ta faɗi wa'annan zantuttuka da ta faɗa. Za mu jinkirta su zuwa ga hadisi na biyu. Bayan ta faɗa, sun maƙala, sai ta ce: wallahi lau hadartuka ma dufinta illa haithu mutta. Ta ce na rantse da Allah, da ina nan lokacin da ka rasu, na halarci gawaka inda ka rasu, to ba za a ɗauke ka zuwa Makka ba, a nan wurin da ka rasu nan za a rufe ka. Kuma wannan shine sunna ta me? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau shahidtuka ma zurtuka, kuma da Allah ya sa lokacin na zo bayan an rufe ka ina nan na ziyarce ka, to da ba zan ƙara dawowa yanzu ba. Wannan hadisi, ko in ce asar na Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, tana nuna mana cewa a koyarwa ta musulunci, a inda mutum ya rasu nan ake rufe shi, amma da sharaɗin idan yana da 'yan uwa musulmai da za su iya yi mai abin da musulunci ya ce a yi mai na wanka da sallah da rufewa. Saka ba bajinta ba ce ba, ba girma ba ne ba mutum ya rasu a Abuja ko Kaduna a ɗauko jirgi ko shata mota a kawo shi Sokoto ko Katsina. A wannan saba mashari'a ne. Can inda yake harkokinsa na kasuwanci, inda yake aiki, ma'aikaci ne, inda yake buge-bugen shi, yan uwan da yake sallah da su, yana hulɗa da su, sai su yi mai sallah can a rufe shi, shi kenan. Amma almubazzaranci ne a ɗauko jirgi da gawa wani a kawo ta, almubazzaranci ne. Ko a yi shatan mota ₦50,000, ₦100,000 a kawo gawa, kuma akwai musulmi wannan wurin, an yi almubazzaranci kuma an saba ma shari'a. Irin waɗannan abubuwan tun kana raye kai kake faɗakar a yi masu. Kana harkokinka Kaduna ko Abuja ko Port Harcourt, shin tattaunawa ka da 'yan uwa da abokanin arziki, kana gaya musu cewa wane ya rasu, ɗan Kano ne, an kawo gawa shi, kan ce kai, mu dai duk ranar da Allah sa muka cika nan wurin za a yi mana sallah, ba wanda zai kai gawa ta wani wuri, nan za a yi man, don haka addini ya ce. Shi kenan ka huta. Da an ce yau babu ka, sai mi Ta ce to dama ga abin da ka bari na wasici. Sannan wannan kuma ya nuna mana halaccin mace ta ziyarci kabari. Mace ta yi mi? Ta ziyarci kabari. Na'am. Ba ma ja fi karahiyati ziyartul qubur lin nisa.
باب ما جاء في كراهية زيارة القبور للنساء. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن زوارات القبور. وفي الباب عن ابن عباس وحسان بن ثابت. هذا حديث حسن صحيح. وقد رأى بعض أهل العلم أن هذا كان قبل أن يرخص النبي صلى الله عليه وسلم في زيارة القبور، فلما رخص دخل في رخصته الرجال والنساء. وقال بعضهم إنما كره زيارة القبور للنساء.
Inna ma Kuriha, kuriha.
وقال بعضهم إنما كره زيارة القبور للنساء لقلة صبرهن وكثرة جزعهن.
Na'am, hadisin da muka gama karanta na kissar Abdurrahman bin Abi Bakar na Aisha, hadisi ne da ifi, bai inganta ba, saboda akwai ana ta Ibn Jurayj, sannan kuma ga Abdullah ibn Abi Mulaika a ciki. Mala ce ba ma ja fi karahata ziyartar qubur lin nisa, babin da zai yi magana akan hani ko haramci na mata su ziyarci kabari. Imam Tirmidhi zai ce qala haddathana Qutaybatu qala haddathana Abu Awana an Umar bin Abi Salama an abihi Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana zawaratil qubur. Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mata masu yawan ziyarar makabarta. Wannan hadisin me yake nunawa? Ya halatta mata su je makabarta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. La'ana Allah ya manzo Allah ya tsine wa mata masu yawan ziyarar makabarta. To wannan babukan muka karanta guda uku, malamai sun ƙara ma juna sani a kansu dangane da hukuncin ziyarar makabarta ga maza da mata. Hukunci na farko, kamar yadda ya gabata, cewa asali dukkanin malamai sun haɗu cewa farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ziyarci kabari, mata ko maza baki ɗaya ya hana su. Me yasa ya hana su? Domin lokacin akwai ƙarancin karatu, sannan ba su yi nisa da jahiliya ba, yadda ake bautawa gumaka. To saboda haka ba su da cikakkiyar tarbiyya da sanin ladabin yadda ake yin ziyara. Wannan yana isa su faɗa ma abubuwa na shirka. Daga baya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ya bayar da dama na su yi ziyara. To tambaya a nan shine, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su yi ziyara, maza da mata aka hana ko duka? Eh, duka, maza da mata. To ina hanin? Kuntu nahaitukum. Wannan kum din lamiri na maza ko na mata? Na maza. Mata sun shiga ko ba su shiga ba? Sun shiga. To yanzu da ya ce fazuruha, wannan wawul jama'a ce, ta maza ce ko ta mata? Ta maza ce. Mata sun ko ba su shiga ba? To nan ne malamai suke tattaunawa, sai suka ce mata ba su shiga ciki ba. Mun yadda can na haitukum na maza ne, mata sun shiga, amma nan fazuruha na maza ne, ban mu yadda mata sun shiga ba. Me yasa ba ku yadda ba? Su ce domin manzon Allah mi La'ana zawaratul qubur. Kenan wannan hadisin ya nuna mi? Ya nuna cewa mata ba su shiga ciki ba, maza ne kaɗai, tun da annabi ya tsine mami, ya tsine mata masu ziyarar kabari. Wasu malamai suka ce a'a, mu yadda muka yadda a wurin hani sun shiga, to mun yadda yanzu wurin umarni, wurin ba dama ma sun shiga. Saka su ma ya halatta su yi mi? Su je makabarta ziyara. To ya za ku yi da wannan hadisin la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawaratul qubur? Suka ce muna da amsoshi masu yawa a kansa. Amsa ta farko shine hadisin bai inganta ba. Hadisin bai inganta ba. Suka ce mu a wurinmu bai inganta ba. Anan Sheikh Albani ya hassana hadisin. Malamai suka ce bai inganta ba. Me ya sanya? Ce saboda cikin shi akwai Abu Salih, wanda yake maula ne li Ummi Hani. Ibn Hajar cikin Talkhisul Habir ya ce da'ifun, rawi ne da'ifi. An tambayi Imam Ahmad, Abubakar ya ce wata rana an tambayi Imam Ahmad dangane da matar da ta je ziyara makabarta, me hukuncinta? Ya ce arju Allah ba'asa biha ko bihi. Ya ce ina ga babu laifi. Aka ce a to ya za ka yi da wannan hadisin na Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zawaratul qubur? Sai ce fihi Abu Salih. Fihi man? Abu Salih. Yani fa ashara ila da afihi, sai mun cewa wannan rawun da bihi saboda hadisin la yu'tabaru bihi. To wannan ita ce amsa ta farko ga malaman da suka ce har mata ma an halatta musu su je ziyarar makabarta. Amsa ta biyu, wasu malamai su Imamul Qurtubi suka ce ai ko da wannan hadisin ya inganta, ma'anar shi mubalaga ce, zawarat ba za'iratul quburi ba, zawaratul quburi, masu yawan zuwa makabarta ziyara, domin yawaitawan zai kai su zuwa ga mi? Zuwa ga ma la yuhmadu aqibatuhu, zuwa ga abinda ba daidai ba, zuwa ga abinda ya saba ma shari'a. Ke saboda haka nan masu yawaitawa aka hana, ba wai ita ziyara ce aka hana mata su yi ba. Suka ce bayan wannan muna da ƙwararren dalilai guda uku. Dalili na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce na haitukum, ya ce fazuruha, bai ce banda mata ba, ko ya ce banda su? To kuma akwai ƙa'ida fiqhiyya cewa mi la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Suka da bai halatta ba da manzo Allah ya istisna, ya toge mi, ya toge mata. Suka ce na biyu ga wannan aikin nana na Aisha. Nana Aisha ita ce afqahun nisa'us sahaba, ita ce malama wadda tafi kowa sanin ilimi da fiqihu a cikin matan sahabbai da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗayan su. Ga ta ita ta yi mi, ta je har wata rana ce me yasa ta je? Ta ce manzo Allah ne ce fa zuruha. Kin tana fahimtar mi cewa abin har mata an ba su damar su je. Amma ta yi wanda ba su yadda ba su ce to ai wannan fahimtar ta ce. Wani suka ce hujjar mu wadda tafi wannan ƙarfi ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra bi mar'atin tabki ala ibn laha. Wata rana manzon Allah ya wuce sai ga wata mata a wurin wani kabari tana kuka, ɗanta ne ya mutu aka rufe tana kuka. Allah ce ma yabkiki? Ta ce ai yaro na ne. Allah ce to ai bai kamata kina kuka ba, ba haka ya kamata. Sai ce ilaika anni, ce da Allah ya tabbatu na ƙyale ni, baka san bala'in da yake damuna ba. Bata san ko da wa take magana ba. Daga baya sai aka ce mata ke manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ta dora hannu bisa kai, sai ta garzaya ta jojin manzon Allah.
Ta ce wallahi ban fahimta ba. Sai ce inna masabru inda sadamatil ula. Manzo Allah ce ai kuma ya wuce, ai ana haƙuri ne karon farko lokacin da musiba ta same ka. Su ce a wannan hadisin manzo Allah ya hana ta ziyara. Me ya hana ta? Kuka ya hana ta. Da an hana mata su ziyara, manzo Allah ce kar ki ƙara zuwa, bai halatta ba, ba daidai ne ba. Dalili na uku wanda ya fi kowane ƙwari shine a rawayar Abu Dawud da waninsa, na Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan na je ziyarar makabarta mi zan ce? Manzo Allah ya ce ki ce assalamu alaikum ahlud diyar min almu'minina wal muslimina zuwa ƙarshe. Manzo Allah ya koya mata addu'ar da za ta faɗa. Da bai halatta mata su je, manzo Allah zai ce mata ce ai karke je, mata ba sa zuwa ziyara. Kenan wannan ya nuna me? Ya nuna cewa ba a yi. Amma su har yanzu wanda suka ce sun yana cewa ana mata suna zuwa ko? Wanda suka ce ba a yi sun ƙara dogara da wata ruwaya cewa ai ya zo a ruwaya Imam Muslim cewa nuhina an ziyaratul qubur walam yuzam alaina, an hana mu, hadisin Ummu Salama ko, an hana mu ziyarar makabarta amma manzo Allah bai tsananta mana ba. Ibn Qudama ya kawo shi a cikin Al-Mughni, ya ce Muslim ya ruwaito shi. Abul Faraj Al-Maqdisi ya kawo shi a cikin Asharhul Kabir, ya ce muttafaqun alaihi. Amma malamai suka ce Allah ya gafarta musu, sun yi kuskure, wannan hadisin ba haka yake ba, ba an ziyaratul qubur ba ne, an menene? Anittiba'il janaiz. Wannan shine abin da ya inganta. Manzon Allah ya hana mu mu raka gawa makabarta. Suka cewa an ziyartar kuburi wannan a haka bai inganta ba, kuskure ne. Saka wannan dalilin shi kan shi ba dalili ne karɓaɓɓe wanda malamai suka gamsu da shi ba. Yanzu dai dalilai sun tabbata cewa mata da maza su ya halatta su yi mi su ziyarci makabarta. Shi yasa a nan Imamu Turmizi a babi na biyu sai ya ce mi falamma rakhasa dakhala fi rukhsatihi ar-rijalu wan nisa'u. A lokacin da manzon Allah ya rangwame, yayi sauƙi, ya ba da dama, to maza da mata sun mi sun shiga cikin wannan damar da aka ba da. Abu na biyu shine ziyarar makabarta. Wannan ne kaɗai hikimar ta sa ake yi, tuzakkirukum al-akhirah, ko akwai wata hikima? Eh, akwai. Ita ce mi? Addu'a'u lil amwat, addu'a'u lil amwat. Shi yasa Sheikh Albani da ya rubuta littafin sana Ahkamul Jana'iz, wanda yake a duniyar ilimi yanzu babu wani littafi wanda ya kai shi tattara magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen tun lokacin da mutum mutuwa ta zo mai da lokacin da rayuwar shi ta fita da abin da za a yi mai har komai, ba wani littafi da ya kai wannan littafin. Sai ce wal maqasudu min ziyaratul qubur shay'ani, manufa hikima a musulunci ta ziyarar makabarta abubuwa ne guda biyu. Na farko shine intifa'u za'ir bi zikril maut, shi wanda ya ziyarar ya amfani ta hanyar tuna mutuwa, ya saduda ya maida al'amari zuwa ga Allah, saboda hadisin Aisha da ya kawo da sauransu. Abu na biyu shine me? Shine addu'a'u, yi ma shi wanda ya me, shi wanda yake cikin kabari addu'a. Idan an je makabarta me ake cewa? Assalamu alaikum dara qaumil wa inna insha Allahu bikum yaghfirullahu lana wa lakum. Me ake musu kenan? Addu'a ake yi musu.
To wannan abubuwan guda biyu sun nuna ma cewa su ne makabarta. Yanzu misali akwai makabarta Tudun Wada ko? Muƙaddara akwai ta nan Ahmadu Bello Way, inda dandalin Kiristoci yake. Idan Zaidu ya je Tudun Wada ziyara makabarta, zai tuna mutuwa? Zai tuna? Zai tuna mutuwa. In ya je wannan kaburburan, zai musu addu'a? Zai musu addu'a. Amma idan Amuru ya je Ahmadu Bello Way wurin makabartar Kiristoci, zai tuna mutuwa? Zai tuna mutuwa. Zai masu addu'a neman gafara? To akwai bambanci ko ba bambanci? Saboda haka daidaita ziyarar kabarin musulmi da wanda ba musulmi ba, wannan ya saba makwaro sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, da nassi karara, ba maganan fuqaha'u ba. Nan kawai ne ce shi ba dan malikiya ne ba, shi baya bin fiqihu. Da nassin as-sunna as-sariha as-sahiha, nassi karara ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin mi ziyarar kabarin musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi musulmi da wanda ba musulmi ba a daidaita su a cikin komai. Halaysa wal a'ma wal basir wal zulumat wal ahya'u wal amwat. Malaman tafsiri suka ce al'a'ama shine kafuri, shine makaho. Albasir mai gani shine mi? Shine musulmi. Al-ahya'u sune mi? Musulmai. Al-amwatu sune mi? Kafirai, arna. Ko da gwamna ne ko shugaban ƙasa, Allah ya ce mai amwatu. Allah ya ce to waɗannan ba su taɓa daidaito, ba za su taɓa haɗuwa ba. To wannan ana magana akan ordinary musulmi. Ordinary ma'ana ya za ce da Hausa? Game garin musulmi. Game garin ma'ana wanda a cikin musulmi ma ana ganin shi baya cikin waɗansu masu wata falala ko matsayi ko daraja. Ina ga liman masallacin GT? Eh, ina ga liman masallacin Farfaro ko masallacin Shehu ko na Bello? To ina ga shi mujaddadin baki ɗaya, ta gama da hullahu bi rahmatihi. Saboda haka malamai sun kawo turuk na ithbatul wilaya, hanyoyin da ake tabbatar cewa wane waliyin Allah ne, wane waliyin Allah ne. Cikin su akwai ashuhura wal istifada. Ashuhura wal istifada, idan mutum ya zama bawan Allah, mutumin kirki, mujaddadi, malami mai ƙoƙari, yawa addini hidima, abun ya ɗaiɗaitu, duk aka ɗauka mutumin kirki ne, to wani yana cin alamomin da ke cewa shi menene? Waliyin Allah ne. Alama ce ta cewa shi waliyin Allah ne a koyarwa ta sunna. Ba hatami ne ba, ba stam ne za a buga cewa waliyin Allah ba ne za a buga masa habbai. A alama ce ta me? Cewa shi waliyin Allah ne, mutumin kirki ne. To kuskure ne ba ko ɗan ƙarami ba ka kwatanta limamin masallacin Farfaru da Jacob. Da wa? Da Jacob. Balantana ka kwatanta Shehu Mujaddadi da wa? Da wani ƙaton arne. Kaburat kalmatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Wannan rashin ladabi ne, rashin fahimtar addini ne, kuma son zuciya ne. Ka ɗauki bawan Allah babba wanda yau addini hidima shekara 200 ana cin gajiya, miliyoyin mutane suna cin gajiyarsa, ka kwatanta shi da wani arne. Wannan kuskure ne, kuma rashin fahimtar addini ne, sannan rashin ladabi ne a cikin rayuwa, ba daidai ne ba. Imamu Shankiti, babban malamin tafsirin nan, kafin da Imamu Ibn da Ibn Atiya, Atiya bin Salim, suka ce akwai bambanci tsakanin kabari na game garin musulmi Da kaburbura guda uku. Wannan kaburburan guda biyu shine assignment ɗin da zan ba da, da wannan magana tana na Aisha a zo mana da su sati mai zuwa, shi yasa ban fassara ta ba. Suka ce su wannan kaburburan guda uku suna da wani matsayi da falala wanda sauran kaburbura ba su da me, ba su da su. Na farko dai shine kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Suka ce irtibatuha bil masjidin nabawi, kasancewa kabarin yana tare da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya bashi wata miza, wata ɗaukaka wadda sauran kabura ba su da su. Na biyu suka ce izamu haqqu man fiha alal muslimina, girman haƙƙin wanda yake ciki akan musulmi. Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman shi akan musulmi ya nuna mi cewa kabarin shi yafi mi, yafi sauran kaburbura. Abu na uku, izamul fadlu min al izam alfadlu min Allah ala man sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, girman falala da daraja da ɗaukaka ta wanda ya je ya ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama. Hadisai guda biyu sun zo. Hadisi na farko manzo Allah ya ce inna lillahi mala'ikatun sayyahina fil ard yuballighuna an ummati assalam. Allah maɗaukakin sarki ya tanadi waɗansu mala'iku as-sayyahin, masu yin siyaha, wanda suke wato yawo suna kai komo suna kara kaina a faɗin duniya baki ɗaya. Me aikin su? Da zaran Alhaji Umar ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, sai su ɗauki sai su kai manzon Allah. Su aikin su shine kawai su isar da saƙon salatin da aka manzon Allah zuwa gare shi. To me amfanin a isar masa alhali yana cikin kabari? Hadisi na biyu sai ce Allah yana maido mai rayuwarsa ya maida wannan sallama ɗin. Shi yasa yana da cikin kurakuran da ake ƙasar Hausa, idan zaka je hajji ko umra sai cewa ne a gaida mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wanda ya gaya ma haka wanda zai iya fahimtar ka ne, sai ka ce insha Allah, amma dai ka yawaita mai salati, mala'iku za su isar da saƙo wurinsa wanda ya fi nawa. Ina fatan an gane. In wani kakanka ne ko ka gaya mai wannan, ai sai me, sai ɗebe ma albarka. Saka sai ka san waye ma magana, sai ka san irin amsa da mi da za ka ba shi. Wani kawai to za ka ce mai, shi kenan an wuce nan. To saboda haka har kaburbura suna da mi, suna da matsayi da daraja saɓanin waɗansu. A daidai nan ya kamata mu yi faɗakarwa cewa ziyarar kabari akwai mashru'a, akwai bid'iyya, akwai wadda shari'a ta tabbatar, akwai kuma wadda shari'a ta kore, ta hana, ta tabbatar cewa yin wannan bid'a ce ba sunna ba ce ba. Ta sunna ɗin kala ɗaya ce, shine wadda shi wanda ya ziyara zai amfanu, wanda aka ziyarta kuma zai mi, zai amfana shi ma a mai addu'a. To ita ce wannan ta sunna. Ta bid'a iri biyu ce, akwai bid'iyya, akwai shirkiyya. Akwai wadda kawai matsayin ta bid'a ne, ba ta kai matsayin shirka ba. Ita ce mi, wadda mutum zai yi, zai kudurta cewa in na je makabarta kaza ko wurin kabari kaza na yi addu'a Allah zai amsa, saboda yana ganin daraja da girma na wannan mai kabarin. Misali ce in na je hubbarin Shehu Usman Dan Fodio daga mutum Allah bi rahmatihi, za a karɓa man addu'a ta. To in mutum ya kudurta wannan, ziyar sha zama ta mi, ta bid'a. Ta shirka kuma shine ya kudurta cewa wanda ke cikin kabarin zai amfane shi, ko zai yi addu'a wannan ya isar da ita wurin Ubangiji, ko wannan ya zama mai wasila ta Ubangiji ya karɓa, ko.
Ko kuma ma ya roƙi wanda ke cikin kabari ɗin, ko ya kai garawa, ko abin da ya kama da wannan. To idan ya wannan, ya kai ta shirka wadda za ta fitar da shi zuwa ga me? Daga musulunci baki ɗaya. Satin nan na biyo bayan isha'i masallacin Shehu, ina biyuwa sai na ga taro, motoci da danginmu Fulani, Allah ya ji kansu ba don sun mutu ba. Sai suka bani tausayi. Mutum zai baro Adamawa ko Taraba ko Gombe, ya tafiya wuni ɗaya, ya koma wuni ɗaya, ya wuni ɗaya, akalla zai kwana 2 da wuni 3 zai zo ziyara. Kwana 2 da wuni 3, awa 60 kenan. Da duk sati zai riƙa zuwa makaranta awa 1, sai ya shekara 1 da wata 1 yana zuwa makaranta. Da ya gane addini, sai ya biya kuɗin mota na guzuri da sauransu, aƙalla 20,000, 25,000, 30,000. A ji maganar ma abin da yake kudurtawa, don cikinsu akwai masu ganin cewa mutum bai zuwa Makka sai ya fara zuwa mi? Sai ya fara zuwa nan Hubbare. Ba dukkaninsu ba, akwai masu irin wannan ƙudurin ko wannan fahimtar. To wannan dai abin da yake nunawa shine raunin malamai da mu almajirai na zuwa yin da'awa da isar da saƙo a ƙauyuka da rugage da dazuka. Sannan kuma wannan yana nuna ƙwabro da maƙo da matsolanci na masu kuɗinmu, ba su iya fitar da abin taimako su ba da aje a yi da'awa, a yi karantarwa a ƙauye. Naira 20,000 ba ta gagararka wanda ce da Allah, malam wani, malam wani, ku taimaka a wata kuwa da rana 2, ƙauyenmu ɓangare wuri kaza suna fama da rashin fahimtar addini, ga 20,000, 10,000 ku bari gida ku yi cefa ne, 10,000 a sha mai, a ce a yi kwana 2 a yi wa'azi, a yi karantarwa. Sannan uwa uba, sarakunanmu sun aje aikin da suka gada daga Mujaddadi Dan Fodiyo, daga Shehu Abdullahi, daga Shehu Muhammadu Bello, daga Sarkin Musulmi Abubakar da sauransu. Sun koma kawai yanzu alfahari suke da masarauta da rawani da laƙubba. Ba aikin addini ne ya dame su. Mafi yawansu su kan suna neman a karantar da su. Cikin sarakuna 100, ƙila 10 ne za ka isko suna iya zama limaman hamsa salawat ko limaman juma'a. Su kan suna neman karatu. To wannan duk shine ya bayu ya ba da dama zuwa ga jahilcin da ya yawaito a ina? A ƙauyuka, musamman rugage na Fulani. Kuma duk yana cikin wannan abun da muke ciki na wato 'yan bindiga, 'yan kidnapper da sauransu. Saka wajibi ne ga mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da kulawa ta musamman ga Hubbare. A nemi malamai a ɓangaren Tijjaniya, a ɓangaren Kadiriya, a ɓangaren 'yan cikin gari 'yan ba ruwanmu, a ɓangaren Izala, a ɓangaren Salafiya, su zauna su haɗu su fitar da tsari na musulunci yadda ake ziyara a kurwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sanya mutane su karantar da mutane a Hubbare. Kuma ga dukkan alama mai martaba ya kama wannan hanyar, Allah ya saka mai da alkhairi. Sati 2 da suka gabata an ƙaddamar da kwamitoci guda huɗu wanda mai alfarma ya ba da dama a ƙaddamar da su. A cikinsu kuma akwai kwamitin da zai irin wannan aikin. Har ma an yi tansisi, an faɗa ɓaro-ɓaro cewa cikin aikin wannan kwamiti zai rayar da zauren Shehu Usman Dan Fodiyo da ke Hubbare. Za a buɗe shi a zo a karantar da sunna yadda Mujaddidi ya karantar da sunna. To kan insha Allah an yi mi? An kama hanya. Sai da mutum da Allah ya taimake shi, ya mai jagora, ya ba shi iko, wanda aka dora aikin kuma Allah ya ba su ikon yi. Saboda haka akwai kurakurai da yawa da ake yi a ziyara Hubbare. Akwai wanda sun kai matsayin shirka, akwai wanda biɗa ce muharrama, akwai da biɗa ce makaruhiya. Mutanen da ke waɗansu jahilci ne mafi yawansu, Waɗansu kuma tawili ne. Ƙila akwai wanda kuma sun haɗa da son zuciya, wallahu a'lam. To amma dai shi musulunci abin da yake buƙata shine al-insaf, yin adalci. Lil qaribi wal ba'idi, ga na kusa da kai da na nesa da kai. Dan ba zan so in ce lil habibi wal aduwi ba, domin bai kamata kai musulmi a ce kana da maƙiyi cikin musulmi ba. Ina fatan an gane. Sai dai na kusa da kai da nami da wanda yake nesa da kai. Akan wannan ina so in jan hankali akan abubuwa kamar haka. Na farko shine husnul zanni. Wajibi ne malami mai da'awa mai wa'azi musulmi ya raka kyautata zato ga ɗan uwansa musulmi. Umar ɗan Khattabi ya ce iltamis li akhika uzran alfa marrat, ka nema ma ɗan uwanka uzuri sau 1000. Sau nawa? Sau 1000. To yi ƙoƙari kai ko sau 10 kai. Abu na biyu shine at-tahqiq. Duk abin da ya zo ma ka tsaya ka bi diddiki ka tabbatar, ba da abu ya zo ma kawai ka ɗoka ka ce haka yake ka yaɗa shi ba, kuskure ne. Misali yanzu ɗaya daga cikin masallatai don jarabawa ta sa misali an kama wani mai sharan masallaci ko mai hidiman masallaci ko ladan ko wani malamin islamiyya ko liman a masallaci yana yin aikin asha da yaro luwaɗi. Shi ke na sai da ya ce masallacin 'yan luwaɗi ne? Dala idan aka ce haka an yi adalci? Ba a yi adalci ba. Saka misali ko da a hubbare ta tabbata, ko da ta tabbata a hubbare an samu wani mutum ɗaya ko biyu ya yi zina da wata, ko wani mutum ɗaya ko biyu ya yi amfani da wani yaro ya luwaɗi da shi, ba daidai ba ne a dawo a ce wai hubbare kawai wuri ne na luwaɗi da hawan mata maza da yara. Wannan ba a yi adalci ba. Wai za qultum fa'adilu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saka wannan kuskure ne a cikin komai, kuskure ne ayi at-ta'mim, abin da ya faru nadir ko qalil a ce hukuncin mutane baki ɗaya za a ba wannan hukuncin. Wannan in za a yi wannan ba wanda zai sha, ba wanda zai sha. Abu na uku shine inzalul umuru manaziluha, a riƙa aji abu a matsayinsu. Idan mutum yana bid'a wadda muharrama ce, kar a kai shi matsayin bid'a wadda take mukaffira ko ta shirka. A'a, Nana Aisha ta ce anzilun nasa manaziluhum. Suka kowane abu ku ba mutane matsayinsu darajarsu, amma me ana nufin kowane abu ka ba shi hukuncin da ya dace da shi. Abu na huɗu shine wajibi ne mutum kafin ya musun abu ya san cewa haramun ne, muttafaqun ala taharimi, ba mukhtalafun fihi ba. Wani yana da cikin sharuɗan yin aikin hizba, ba a yin inkari akan abin da yake mukhtalafun fihi. To dole sai ka tantance wannan abin malamai sun yi ittifaki akan haramun ne ko akwai masu ganin cewa halal ne, sannan za ka yi inkarinsa. To haka kuma sai ka kalli abin da yake ma ya hata milu tawil aw wajhaini, abin da yake ɗaukar fassara fiye da ɗaya. Kar ka ce fassara ka ita ce kaɗai daidai. A'a, in akwai wata kuma akwai magabata masu wannan fassara, sai ka kawo ta kuma ka mutunta ta. In ba ita ce daidai ba, sai ka yi tarjihin abin da shi ne ke ganin ya zama daidai a cikin ladabi. Sannan kuma abin mata tsakanin bid'a a shirkiya da wadda ba shirkiya ba. Ba duk wanda yake bid'a a wani wuri za a ce mai mushriki ko kafiri ko kaza ba. A'a, kai ba za a yi itlaqin kafirci ko shirka ga aikin da yake yi ba. Abu na gaba shine yana da kyau ɗalibin ilimi ko malami ya tsaya ta haƙiƙi da tadqiqi na babin al-asma wal ahkam. Musan cewa sunayen abubuwa matsayinsa daban, ɗora hukunci akan wanda ya kuma hukun abinsa daban.
Don wane ya yi laifi ba shine ka samu dama ka ce mai wane fasiki ne ba. Don wane ya yi abin da yake a zahiri a shari'a kafurci ne, ba shine ka samu dama ka ce wane ka zama kafuri ba. A wannan shari'a ba da baka wannan dama ba. Babul asma'u daban, aiki kaza shirka ne, aiki kaza kafurci ne, aiki kaza haramun ne. Amma kai ba a baka dama ka ce wane fasiki ne, wane kafiri ne, wane mushriki ne ba. Kai ba a baka wannan damar ba, ba aikin ka ne ba. Abu na biyun na ƙarshe shine ta'ayyurul ashkhas wal mu'assasat wal jam'iyyat wal ahzab. Kuskure ne dan an yi laifi wata ƙungiya cikin wani ƙungiya, cikin wata ƙungiya wani yayi laifi, ko cikin wata mu'assasa wani yayi laifi, ko makarantar malam wani wani yayi laifi, sai a ɗauki laifin nan sai duk a ruhe shi wa'annan, a ce 'yan kaza ne, kaza suke yi, dama su kaza ne. Wannan kuskure ne. Idan aka yi haka ba wanda zai sha, domin ba wanda cikin mabiyansa ba mutumin banza, ko akwai shi? Saboda haka 'yan uwa mu ji tsoron Allah, mu daina da abu ya zo mu ɗauke shi, a ɗauke mu a yada a social media, mun ce kaza, mun ce kaza. Yana da haɗari matuƙa. Mu tsaya mu bi abubuwa a yadda ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine ta'ayyurul ashkhas wal mu'assasat wal jam'iyyat wal ahzab. Kuskure ne dan an yi laifi wata ƙungiya cikin wani ƙungiya, cikin wata ƙungiya wani yayi laifi, ko cikin wata mu'assasa wani yayi laifi, ko makarantar malam wani wani yayi laifi, sai a ɗauki laifin nan sai duk a ruhe shi wa'annan, a ce 'yan kaza ne, kaza suke yi, dama su kaza ne. Wannan kuskure ne. Idan aka yi haka ba wanda zai sha, domin ba wanda cikin mabiyansa ba mutumin banza, ko akwai shi? Saboda haka 'yan uwa mu ji tsoron Allah, mu daina da abu ya zo mu ɗauke shi, a ɗauke mu a yada a social media, mun ce kaza, mun ce kaza. Yana da haɗari matuƙa. Mu tsaya mu bi abubuwa a yadda ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.